Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lamari na shida da ya kamata mu kulle basin maulidi da shi, duk da akwai basosi da yawa da za mu bar su, shine masu sukan maulidi sun kawo abu na farko cewa akwai munanan abubuwa da ake a ciki, akwai rawa, akwai raye-raye, maza da mata su taru suna rawa, wannan haramun ne. Sai mu ce muku sai a cire haramun ɗin ciki, domin yin sallah da yin mummuna a cikinta, kamar mai yin sallah kuma yana kallon mata, wannan ba yana nufin sallah mummuna abu ba ne. Sai a ce yi sallar ka, ka daina kallon mata, ko kana kallon hanya, ko kana kallon titi a lokacin da kake yin sallah. Abu na biyu, suna cewa ba maulidi lokacin manzon Allah. Sai mu ce musu adam wujudil amali fil asr al awwal littashri la yusawiqu adam matlubiyatihi ash-shari'a lahu wa wujuduhu la yusawiqu matlubiyatihi. Rashin samun abu a lokacin shari'a baya daidai da shari'a ba ta yarda da shi ba. Samunsa a lokacin shari'a baya daidai da shari'a tana son a yi shi. Wannan ƙa'ida ce sananniya wacce aka riko ta daga ita kanta shari'a ɗin. Saboda haka duk wanda yake ganin cewa ba a samu maulidi ba a lokacin manzo, don haka ne ita shari'a tana zuwa da dokoki ne na bai ɗaya. Shine ma'ana da muka kawo a cikin bayanan da suka gabata. Wayannan dokoki na bai ɗaya za su iya yiwuwa a ɗabbaka su, a aiwatar da su a kowane zamani. Haɗa da cewa asalin girman manzon Allah wani abu ne a shari'a. Girmama shi ba bambanci da rayuwarsa da mutuwarsa. Shari'a ta yi bayanin wannan. Wanda yake ganin wannan bai wadatar da shi bai koma shari'a. In shi ahalin bincike ne, zai ga wannan ƙarara a cikin shari'a, matuƙar ba son rai ya sa ba. Tara mutane a kowace rana mutum ya ga dama zai iya yi, ba ma ranar haihuwar manzo ba, balantana ranar haihuwar manzo mai dalili mai ƙarfi. Ya tara mutane a karanta Kur'ani, a ambaci manzon Allah da rahamarsa da tarihinsa, a kwaɗaitar da mutane kan koyi da shi. Wannan ko da ba ranar maulidi ba ce, ba kai saka ce mutum bid'a ba. Balantana tunawa da kuma wannan kyakkyawa, ko kuma mu ce ma mafi girman abin da ya faru a tarihin ɗan adam na samuwarsa, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Me ya kai kimar mutane su haɗu suna ambaton Allah don tuna da ni'imar da ya musu? Ka duba abin da ya zo a cikin tarihi na Asiratun Nabawiya na Ibn Hisham, juz'i na 1, shafi na 707. Ibn Taymiyyah ma ya kawo shi a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim, shafi na 304, cewa mutanen Madina kafin manzon Allah ya ƙaraso Madina, saboda farin ciki suka haɗu suka ce wannan lamari da Allah ya mana ni'ima da shi, da za mu duba wata rana mu taru a ciki mu yi farin ciki. Suka ce ranar Asabar, sai suka ce kai, ta yi daidai da ranar Yahuda. Wani ce ranar Lahadi, wani ce kai, ta yi daidai da ranar Kiristoci. Suna cewa Juma'a ranar Uruba. Sai suka taru ranar Uruba, mana ranar Juma'a, a gidan Abi Umama As'ad bin Zurara, sai aka yanka akuya kuma ta wadace su, aka ci, aka yi maulidi, aka yi biki na farin cikin zuwan manzon Allah Madina da musuluncin da ya zo musu. Yanzu mai musun yin maulidi me zai ce game da wannan? Ba da umarnin manzon Allah ba, kawai su taru su yi farin ciki saboda zai zo. Idan mutane za su taru su yi farin ciki saboda zai zo, irin wannan farin ciki kuma shari'a ba ta hana su ba, sun ma cancanci yabo. Ina ga farin ciki da haɗuwa don farin cikin haihuwar manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, ranar da aka haife shi da ranar da yake rasuwa da ranar da ake tashin sarayayye. Kenan shari'a ba ta haramta wa mutane samun ‘yanci da yin murna da wannan ranar samun ‘yanci, ko yin murna da ranar haihuwar ‘ya'yansu. Har suna ake da bikin suna ranar 7, kuma shari'a ta goyi bayan wannan, tare da cewa ana yi kafin zuwan musulunci. Ba musulunci ya zo da wannan biki ba na haihuwa.
Ba musulunci ya zo da bikin angwanci ba, ba musulunci ya zo da bikin mutum ya abin hawa ko gida ya biki ba, amma ya tarar da mutane suna farin ciki kan ni'imomin da Allah ya musu, ko bai hana ba. Don haka haihuwar manzon Allah ita ce tafi cancanta a taro a yi mata bukukuwa, ko ba musuluncin da zai hana, hasali ma zai ƙarfafa kamar yadda ya karfafi wa'yancan abubuwa da suka gabata. Da ƙarshe ina so in yi nuni kan cewa da yawa daga cikin bukukuwa da musulunci ya zartar da su ba shi ya zo da su ba, ya tara ana yi. Wasu Yahudawa suke yi, wasu Kiristoci, wasu al'ummar Larabawa. Amma tun da abin da ya shafi murna ne da ni'imar da Allah ya musu kan wasu al'amura, sai ya zartar da shi, bai hana ba. Don haka da za a aiko manzon rahama a yau a tashe shi, kamar yadda bai hana wa'yancan bukukuwa masu darussa daban-daban ba, bayan da za a yi ya hana bikin wannan rahama ta Ubangiji da Allah ya samar a cikin duniyar talikai, a cikin duniyar halitta, a cikin duniyar ɗan adam. Da wannan za mu wadatu da bayanai kan maulidi a taƙaice. Allah ya ba mu albarkacin manzon rahama da alayensa, ya kuma tashe mu tare da shi a ranar lahira, ya sanya mu cikin masoyansa masu tabbata akan soyayya gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.